ونستعينه ونستغفره من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya kai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallacin mai albarka, Masjidul Mumtaz da kina Gurgu Mariya, garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Juma'a, 9 ga watan Almuharram, shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 4 ga watan 5, watan 6 ne ko a 7 ne fa shi ma ko, miladiya ta 2025. Ko da ma ɗaukan albashi ne sa ba na mun sa ku ba ku manta dai tsaye kuna lissafi daidai daidai. Eh fa, kai ma baka mantawa. Babu na 282, babu da a'in rajuli ala man zalamahu, babin da zai karantar da mu addu'a ga mutumin da aka zalunce shi, ga wanda ya zalunce shi. Musulunci ya baka dama idan mutum ya zalunce ka ka masa addu'a. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqi da'watal mazlum. Manzala ya ce ka kiyayi addu'ar wanda ka zalunce shi. Fa inna laysa bainaha wa bainallahi hijab, saboda babu wani shamaki, babu wani katanga tsakaninta da Allah. Da haka idan ka zalunci mutum ya maka addu'a, automatic ne Allah ya karɓa. A wata riwaya manzo Allah ya ce walau kana kafiran, annabi ce ko da ku arni ne. Kada ka yi tunanin cewa to ai arni ne ai, to dan na zalunce shi kuma sai me? Ba sai me ba ne, za ta kama ka. Ka samu wani Ozundu, wani Christopher, ka cuce shi, ka zalunce shi, ya maka addu'a, wallahi za ta kama ka. Ta ma kama ka kawai. Abinda manzo Allah ya tabbatar shine kawai a jira lokaci, amma sai ta ci ka. Ko ba yanzu ba, a cikin rayuwarka sai ka gani. Manzo Allah ya ce ababai guda biyu Allah madaukin sarki baya jinkita sai an je lahira yake hukunci a duniya. Su da wuri Allah yake hukunci a kai, baya bari sai an je lahira. Manzo Allah ya ce albaghi wa qadiyatu rahimin. Manzo Allah ya ce zalunci da kuma yanke zumunci. Tun a duniya Allah yake hukunta bawa, Allah baya bari amma je lahira tukunna. Da haka idan ka zalunci mutum, kada ka yi tsammanin ka ci bilis, a'a, in ya maka addu'a sai ta kama ka. Allah ka tsare mu da zalunci. Hadisi 649. حدثنا الحسن بن الربيع قال حدثنا ابن إدريس الليث المحارب بن دثار عن جابر بن عبد الله قال جابر بن عبد الله الأنصاري yake cewa kana Rasulullahi yaqul, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa Allahumma aslih li sam'i. Manzon Allah yakan ce ya Allah ka inganta min jina, wa basari, Allah ka inganta min ganina. Malamai suka ce me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira abu guda biyu rak, ya kira ji da gani? Malamai suka ce saboda su ne kusan ka iya cewa ababai mafiya muhimmanci alhawasul khams da adam yake buƙata a rayuwarsa. Muna da five sensitive organs, alhawasul khams, ababai guda biyar da suke isar da adam saƙo zuwa gangan jikinsa. Akwai ji, akwai gani, akwai ɗanɗano, akwai shinshina, akwai fata. Hudu suna kai, ɗaya kuma ya shafi dukkan gangan jiki. Allah ya ce inna sam'a wal basara, kaga sai ya kira guda biyu a waje ɗaya, as-sam wal basar, ji da gani. Sai Allah ya ce kullu ulai kana anhu mas'ula. Allah ya ce duka waɗannan ababai za mu tambaye ku akan su gobe kiyama. Da haka ji da gani ya fi muhimmanci a dukkan rayuwar ɗan adam, abin da ya shafi gangan jikinsa. Sannan malamai suka ce to tsakanin ji da ganin kuma da ya fi buƙata, shin ɗan adam ya fi buƙatan ji ne ko ya fi buƙatan gani ne? Jumhuri suka ce ɗan adam ya fi buƙatan ji, saboda da ji adam yake jin saƙon Allah, alkhairi, yi da bari.
Yi na yi, bari na bari da ji ne. Idan har mutum gani yake yi, suka ce ba lallai ya dinga samun saƙo yadda mai ji ke samun saƙo ba. Yanzu idan mutum aka ce zai karanta shafin nan bai jin me zan faɗa, iya saƙon da yake cikin shafin iya shi zai karanta. Amma yanzu bayanan da zan yi, kai da kake ji ka fi shi moran bayanan da ke cikin shafin. Da aka sa ji Allah ya ce inna sam'a, sai ce wal basara. Allah ya ce ji, sai kawo gani. Allah sai ya fara gabatar da ji sannan ya gabatar da gani saboda ji ya fi muhimmanci. An gane? Misali, da Allah maɗaukin sarki sake cewa, Allah maɗaukin sarki da yake magana akan yini da dare, Allah sai ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-laila sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi laylin taskuna fihi layla sarmada nahara afala tasma'una. In ja'ala Allahu alaykum al-laila sarmadan man ya'tikum bi diya afala tasma'una. Allah ya ce shin idan Ubangiji ya sanya muku dare ya zama dindindin ila yawmil qiyama zuwa ƙarshen rayuwarku, man ilahun ghairullah, wai wani Allah ne zai kawo muku yini? Sai Allah ya ce shin ba kwa gani ne? Ba kwa gani, ba kwa ji ne kai, afwan, afala tasmuna, ba kwa ji ne? Da Allah ya kawo maganan dare sai ya ce ba kwa ji ne? Sai ya ce qul ara'aytum in ja'ala alaikum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati ma ilahun ghairullahi ya'tikum bilailin taskuna fi, sai ce afala tubsiruna. Kaga a can ma sai Allah ya ce shin ku gaya min Ubangiji, inda Ubangiji ya sanya muku dini tsawon rayuwarku babu dare da za ku kwanta ku huta, wani Allah ne zai kawo muku dare da za ku nutsu a cikin shi ku yi bacci? Sai Allah ya ce shin ba kwa gani ne? Ayar farko kaga sai Allah ya kawo maganan dare sai kawo ji. Aya ta biyu sai kawo maganan yini sai kawo gani. Allah ya fara gabatar da ayar da take magana akan ji kafin ayar da ke magana akan gani. Suka ce nan ma Allah na muhimmancin gani, ji akan gani. An gane? Duk inda Allah maɗaukin sarki ya magana akan abin da ya shafe shi sai ya ce inna Allaha sami'un basir. Sai Allah ya ce Allah fa sami'un mai ji ne, basirun mai gani ne. Akan zatin Ubangiji ma Ubangiji ya fi gabatar da jinsa akan ganinsa, saboda ji ya fi muhimmanci akan gani. Amma kai yanzu aka barka aka ce ka zaɓa, da a raba ka da gani da a raba ka da ji, wanne za ka zaɓa idan ɗaya sai ya faru? Za ka fi zaɓen a raba ka da ji a barka da idonka ko? A amma ji ya fi maka muhimmanci akan gani. Ji ya fi nesa ba kusa ba ma haɗi. Buɗe mashiriƙai ne tazarar su ma. Tazarar ma ta yi nisa, ji ya fi akan gani. Kuma zama manzo Allah ma'ana sai ya ce Allahumma aslihi li sam'i. Allah ka inganta min jina wa basari da ganina. To sai ma waj'alhuma alwarithaini minni. Sannan ya Allah ka sanya su zanto gadaddu a gare ni. Me ake nufi da gadaddu? Shine ya Allah ka sa, wasu malamai suka ce maza roƙon Allah ne ya sa jinsa yayi tsawo a rayuwar shi sosai. So da galibi idan mutum ya fara tsufa, immune system ɗin shi yana yin baya. Da haka zaka samu jin shi ya fara baya, ganinsa ya fara baya. A halittar da Allah ya yi wa ɗan adam, in dai ka kai shekara 40, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Allah ya ce har idan ɗan adam ya kai peak value na rayuwarsa, Allah ya ce ya kai shekara 40, wannan ka ƙure rayuwa. Daga nan kuma zaka fara depreciating ne, baya zaka fara yi, baya zaka fara ganinka da kansa, ko ba ka da wata illa komai, ganinka zai fara komawa baya, jinka zai fara yin baya, komai na jikinka zai fara komawa da baya. Yadda za ga yaro ɗan shekara 25 yana da kuzari da zabura da wani ne, kai baka isa kai ba. Can daga ka ɗan ɗara sai ka ji haka kawai kafarka ta fara ciwo, wani bayanka ya fara ciwo, wani kaza baka jin kaza, sai ga abubuwa ne sun fara tasowa. A ce an gwada BP an ga ya ɗan hau, an gwada menene, a kula da uric acid, a kula da wace tsiyar ne ka samu matsala na kaza. Ƙarfin da yaro yake ji kai sai ka samu baka da shi. Eh, shekaru ne suka fara yin baya. An gane?
To sai malamai suka ce, wasu suka ce dai manzo Allah ya ce Allah ka sanya san toka da biyu gare ni, kenan Allah ka sa in tsufa da idona, in tsufa da jina. Wasu malamai suka ce a ya manzo Allah yana roƙon Allah ne ya sa ya ɗauki rayuwarsa yana ji yana kallo, ba ma iya tsufar ba, a kai matakin da zai zama har ya mutu ma da su. Wani zai tsufa da idan, zai tsufa da jin, amma kuma in ya shekaru suka ƙara yawaita ya zo mutuwa ya ka samu ya daina kallo. Tsofi ba sa kallo yanzu, asalin su da ba makafi ba ne, girma ne ya kawo tsufan ya sami abin da makanta ya same su. Wani kuma yana ji yana yaro, da ya tsufa ya daina ji. Kuma zala ya Allah ka kashe ni da jina, ka kashe ni da ganina. Wansurni ala man zalamani. Manzo Allah kuma yana roƙon Allah ya ce Allah ka taimake ni, ka bani nasara kan dukkan wanda ya zalunce ni. Mutanen garin Makka sun zalunci manzon Allah iya zalunci. Babu zalunci mafi muni sama da a kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce masa boka, a ce masa ɗan duba, a ce masa matsafi, wa ma huwa biqauli sha'ir, a ce mishi mawaki, wa ma huwa biqauli kahin, a ce mishi ɗan duba, a ce mishi matsafi, a ce mishi ɗan bugun ƙasa, a ce mishi maƙaryaci, a ƙaryata shi, ya ce Allah ya ce, a ce ƙarya ne. Wannan zaluntar manzon Allah aka yi. Wanda sun sani a farkon rayuwarsa manzon Allah bai taɓa zuwa ya ce Allah ya turo shi ba, sai da Allah ya turo shi. Bai taɓa yi wa Allah, bai taɓa yin ƙarya ma ɗan adam ba, ta ya kuma ya rasu da zai wa ƙarya sai Allah. Da haka manzo Allah yana cewa ya Allah ka bani nasara, ka taimake ni kan dukkan wanda ya zalunce ni. Warini minhu sa'ari, Allah kuma ka nuna min haƙƙina a kansa in gani idona. Akwai wanda zai zalunce ka, ka masa addu'a, amma addu'a da ka masa Allah zai saka maka din, amma kai ba za ka ga sakamakon ba. Me yasa manzo Allah ya ce ya Allah idan mutum ya zalunce ni Allah ka saka min, kuma Allah ka nuna min sakamakon na gairi na, saboda dan adam yana samun nutsuwa ya ga an saka masa. Idan yara biyu suke faɗa, ɗaya ya daki ɗaya, shi ɗayan bai rama ba, idan ka kama su, in kana so hankalin wanda aka da kai kwanta ce to tsaya rama, daga ya rama sai ga ya fara dariya. Amma ka to kai haƙuri, kai ma kai haƙuri ku tafi, za ga ran wancan ya ɓaci. Saboda ko da in kai ka rama masa ma ba zai ji daɗi ba sama da a ce shi ya rama da kanshi. In ka ce to jika, ɗanka da ɗan wani suke faɗa, sai ɗanka ya zalunci ɗan wani, sai ka ce kai ni ne da nan abokina dan Allah ya haƙuri, je ka zan zane shi. Bayan fitan yaron sai ka zane ɗanka ɗin, saboda gabe ya kiyaye shi wancan yaron ba zai ga ka saka mar ba sama da ya ga a gaban ka, a gaban shi ka zane shi. Ko da kuwa za ka yi hukuncin. Shi yasa manzo Allah ya ce ya Allah kuma ka nuna min haƙƙina na wanda ya zalunce ni ya Allah akan idona. Kuma Allah ya wa manzon Allah. Misali a yaƙin Badar, dukkan arnan da aka kashe, Utba ibn Rabi'a, Shayba ibn Rabi', Al-Walid da suwa da arna jumajumu arnan garin Makka nan da aka kashe su a Badar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne dai click ɗin tawagan mutanen da suka zalunci manzon Allah a garin Makka. Suka dinga cutar da manzon Allah iya cutarwa, har suka yi yunƙurin ma kashe shi. Manzon Allah ya je ya bar garin saboda in ya zauna a garin za su kashe shi. A daren da aka gama mita a daren Nadwa cewa yau ya kamata Muhammad ya bakunci lahira. Aka gama shawara, aka tsaro da za su kashe manzon Allah da tawagar mutanen, kowace kabila sun kawo saurayi, bijimin saurayi a cikin su, cewa idan har kabilan manzon Allah suka taso Banu Hashimawa za su nemi jinin Annabi, to ai ba sai su yaƙi wayannan kabilun gaba ɗaya ba. Idan kuma diyya ce ba kabila ɗaya ba ce, kabilu daban-daban ne, za su haɗa raƙuma ne da wuri kawai a biya, ba za a ji jiki ba. In suka ce ba za su karɓi diya ba, yaƙi za su yi, wani ƙabilun sun fi ƙarfinsu. Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ya gaya mishi cewa ga abin da yake faruwa, da haka na hukunta cewa yau ka bar gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar gari. Ya kusa sai na ya kwanta kan shimfiɗarsa. Wayannan mutanen da suka yi shawarar kashe shi, suka azabtar da Bilal, suka azabtar da dukkan sahabban shi, dukkan su suka azabtar da na azabtarwa, suka kashe na kashewa. Ai sun zalunci manzon Allah. Ko da shi annabin ba su kashe shi ba, amma ai kashe sahabinsa zaluntar manzon Allah ne. Me laifinsa? Illa an yaqula rabbi Allah. Kawai fa sahabin ya ce annabi na Allah Allah madauki sai shine abin bauta na, shine fa kawai laifinsa.
Lokacin da aka kashe su, aka ɗibi su, aka zuba su a ƙalib Badr, a cikin rijiyar Badar, manzo Allah ya zo ya leƙa, ya ce ya Utuba, ya kai Utuba, shin ka samu abin da nake gaya ma gaskiya ne? Ya kai Shaiba, ka tarar da abin da ke gaya ma gaskiya ne? Alwalidu, ka tarar da abin da ke gaya maka gaskiya ne? Zaluntar annabi da suka yi, sai da Allah maɗaukin sarki ya nuna manzon Allah haƙƙinsa. Annabi da hannun shi da sahabbai suka kashe su kuma suka zuba su a rijiyar Badar. Kaga yanzu zaluntar da suka manzon Allah, Allah na manzon Allah haƙƙinsa a gaban idansa ya gani. Inda yanzu bayan rasuwar manzon Allah duk wanda mutane suka mutu, kaga zaluncin da suka manzon Allah bai gani a idansa ba sakamakon. Amma wannan da hannun annabi da sahabbai suka kashe su. An gane? To sai manzon Allah ya ce Allah ka nuna mun haƙƙina. Allah ya roƙe kai, Allah ka nuna min haƙƙina in gani. Ku kalli misalin a Abdullahi bin Ubay bin Salul. Yana da ɗa sahabi Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Sahabi ɗan shi ɗin mutumin kirki ne. Amma shi baban kaga shi da asul munafiqin ai. Shine shugaban dukkan munafikai na garin Madina. Saboda za a ba shi mulki, annabi ya zo garin Madina, maganar mulkin shi ta rushe. A qissatul ifk, maganar zargin da aka ba shi cewa ta yi abu mara kyau, shi wannan mutum shi ya fara tasar da maganar. Amma da lokacin Allah madaukakin sarki da ya wanke na Aisha radiyallahu anha gaba ɗaya daga zargin da aka cewa bata yi ba, manzo Allah ya sa an zane Hassan ibn Thabit saboda ya sa baki a maganar, shi ma ya zargi Aisha. An zane Hamnatu binti Jahsh, ita kuma ta taya ‘yar uwarta ne Zainab binti Jahsh kishi akan Aisha, sai ta zargi Aisha da wannan laifin. Amma shi a Abdullahi ibn Ubay annabi bai zane shi ba, saboda a duk maganganun da aka yada na zargin Aisha ta yi zina, shi bai yarda ya yi magana ƙarar ta fito fili ba. Shagube dinga yi, shagube dinga yi, su kuma sauran suka ɗauka magana suka fito da ita fili. Sannan kuma abin da ya sa manzo Allah bai zane shi ba, dan dama shi munafiki ne, ai wuta zai shiga. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Su munafikai suna cikin ƙarƙashin wuta ne, ba za ka samu musu mai taimako ba. Su kuma wayannan sahabbai ne mutanen kirki. Wannan bulalar shine tsarkakewar su a lahira, ba su da wani kis kuma akan wannan ifkin, aljanna za su tafi. Shi kuma me amfani da kigawa bayan ta riga ta mutu? Dama jahannama zai je, ka dake shi ka rage ka masa me, ka bar shi je jahannama ba ka shi da yawa mana. Shi sa manzo Allah bai zane shi ba. Amma bayan ma wannan zaluncin bai wurin manzo Allah ba, ya ce la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijana al-'azzu minha al-athal. Yace wallahi idan muka koma garin Madina, madauka sai mun fitar da kaskantattu. Wai yana cewa su ne madaukaka, annabi ne kaskantacce. Wannan ba zaluntar manzon Allah ba ne? Wata daraja mutum zai samu a duniya sama da annabta? Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Babu wani matsayi da mutum zai kai a duniya sama da matsayin a bashi annabta. Annabi ya kai wannan matsayin, amma yanzu yana ce manzon Allah kaskantacce. Duk annabi ya ƙyale shi. Da ya rasu, ɗan shi ya zo ya ce ya manzo Allah ka taimaka mu da mayafinka a sa a jikin mahaifina a binne shi saboda ya ɗan samu sassaucin azaba da Allah zai masa. Manzo Allah ya ɗauki mayafin shi ya ba wa ɗan, saboda ɗan mutumin kirki ne sahabi. Dan da ya ce ma sai ya kori manzo Allah a garin Madina, shi ɗan ne ya ce ya manzo Allah ka bani dama in fille wuyan babana. Annabi ya ce a'a, ƙyale shi, kada a koma gefe ana cewa Muhammad ya kashe sahabbansa. Ba shi ai mutuwa tana nan tana zuwa, za ta same shi kuma ta same shi. Manzo Allah ɗauki mayafin ya bashi, ya ce ya manzo Allah ina nema alfarma ta biyu, ka taimaka ka masa sallah. Manzo Allah ya zo ya tsaya zai mai sallah, sai na Umar ya zo ya kama mayafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jawo manzo Allah ba, ya ce ya manzon Allah munafiki ne, kar kamar sallah. Manzo Allah ya ce ya Umar bari mai sallah, wala Allah ban sani ba ko sanadiyar addu'a ta Allah zai sassauta masa azaba. Allah ya ce bai dace ga manzon Allah ne ma mushrikai gafara ba.
Zaluntar da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya mutu, Allah ya nuna manzon Allah ko bai nuna masa ba? Ya nuna masa. Da haka shi sa manzon Allah ya ce, Allah, dukan wanda ya zalunce ni, ya Allah, ina so ka nuna min zaluncin da ya min, Allah, in ga sakamakon zaluncin. Ba laifi ne kan haka wannan addu'ar, ka ce Allah, wanda ya zalunce ni, Allah, ka nuna min sakamakon zaluncin. حديث 650. حدثنا موسى قال حدثنا حماد عن محمد بن عمرو عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال، ابي هريرة الله كرم سيدا ya ce, kan nabi sallallahu alaihi wasallam ya kul, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa, Allahumma matti'ni bi sam'i wa basari, Allah ka jiyar da ni daɗi da jina da ganina. Kina ya Allah ka jiyar da ni daɗin jina da ganina, jinka ya maka amfani, ka ji daɗin jin kuma ka ji daɗin ganin ababai. Akwai abin da ɗan adam jinsa ya ji ya faru a kunnensa tashin hankali ne. Akwai abin da ɗan adam ya gani tashin hankali ne. Za ga idan kana kada zimci irin wannan addu'ar, duk abin da zai zama maka tashin hankali sai ga Ubangiji ya hana ka gani. Sai ka wuce a ci abu ya faru, sai baka nan a ci ai an ce kaza. Da haka duk abin da zai kiɗima ka sai ga Allah ya tsare ma jinka da ganinka. Wajalhum alwarith minni, sannan Allah ka sanya su zanto ga da biyu gare ni. Kana Allah ka sa in mutu da jina, in mutu da ganina. Wansurni ala aduwi, ya ce ya manzala kuma ya ce ya Allah ka taimake ni ka bani nasara kan abokanan gabata. Idan ka ga ba ka da wadda suke adawa da kai, ko ba ka da wadda suke kiyayya da kai, ko ga ba ka da wadda ke fito na fito da kai, to wallahi tallahi a matakin rayuwa babu inda ka je ni. Akwai wanda in tsirara kake yawo saboda rashin tufafi, shi a hakan ma ka tsokale masa ido. Baka da wando, baka da riga, baka da fula, baka da takalmi, tsirara kake yawo. Shi matsalar shine me yasa baka mutu an saka a rami ba? A hakan ma ka tsokale masa ido. Balantana Allah madaukakin sarki maka rufin asiri da baka iya roƙon kowa, kana ci, kana sha, kana ɗaukar ɗawainiyar iyalinka, duk abin da kake buƙata gwargwadon hali kana yi, kuma kana rayuwa cikin walwala. Shi wani kawai ganka baka cikin damuwa ma ka dame shi. To shi sa manzo Allah yake cewa, ya Allah ka bani nasara kan maƙiyana. In kaga baka da maƙiya kwata-kwata, to ka sani baka da komai ne a rayuwa. Dan in rigarka za ta yage, wani sai ya ce ina ma a ce da baka da rigar. Haka ne? Daka kaga kana da wadda suke kallon ka ka dame su, ka sani kana ci gaba ne. Kuma iya ci gaban ka, iya mahasadan ka, iya ci gaban ka, iya maƙiyanka. Allah madaukin sarki ka dinga roƙon su ya taimake ka wajen cin nasara a kansu. Idan suka ci nasara a kanka shine ka faɗi. Manzo Allah ya ce wa arini minhu ta'ari. Sannan manzo Allah ya ce ya Allah kuma ka nuna min haƙƙina akan wanda ke adawa da ni. Allah haƙƙina akan wanda ya zalunce ni. Duk wanda yake adawa da kai, yake fito na yake gaba da kai, burinka shine a wayi gari ka ci nasara akan shi. Amma lokacin da aka wayi gari ya ci nasara kai, kai ne ka faɗi. Haka ne? Ci ba ya same ka. Allah ka tsare ni. حديث 651. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا مروان بن معاوية قال حدثنا سعد بن طارق بن أشيم الأشجعي قال حدثني أبي قال كنا نغدو إلى النبي. Baban Ashyam al-Ashja'i yake cewa sun kasance sukan yi sammako su je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yaji'u rajulu wa taji'u al-mar'a. A wajen manzon Allah sai aka ga namiji ya zo wajen annabi, wata mace ma sai aka ta zo wajen manzon Allah. Fa yaqulu ya rasulullah kaifa aqulu idza sallaitu. Sai ka ji mutumin da ya zo wajen manzon Allah neman fa'ida, neman abin da zai amfane shi, sai ka ji wani ya tambayi manzon Allah ya ce ya ma'aikin Allah, wai wace addu'a ya kamata in dinga idan na gama sallata, ko wace addu'a ya kamata in dinga idan ina sallah? Fa yaqulu, annabi sai ce kul, ka ce Allahumma ghfirli, ya Allah ka lulluɓe min zunubaina, Allah ka gafarta min zunubaina. Me yasa mun kula duk wata addu'a da manzo Allah zai bayar a gurbi mai tsada sai ka ji ya ce a gafarta maka zunubi? Ba ka da musiba mafi girma sama da ka je lahira da zunubi a littafinka.
Musiba mafi girma ka je lahira da zunubi a littafinka. Ko da a ce ladanka ya rinjayi zunubanka, ganin zunubi a littafinka matuƙar baka ka shiga aljanna ba, kana cikin bala'i. Saboda idan Ubangiji ya ga dama ne zai yafi, in bai ga dama zai sa ka a wuta a ƙuna gwargwadon laifinka. Ita gafara a lahira ganin daman Allah ne, ba wanda ya so Allah dole. Shi yasa wanda ya mutu yana wa Allah laifi, babu shirka cikin lamuransa, malamai suka ce huwa tahtal mashi'a, yana gashin ganin daman Allah. Idan Ubangiji inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In ka Allah shirka ba zai yafi maka ba, ka mutu kana yi. Amma idan kai laifin da ba shirka ba, Allah ya ce zan gafarta wanda na ga dama. Sai a je lahira, wannan yayi zina, wannan ma yayi zina, Allah sai ce kai je kana yafi ma, shiga aljanna. Wannan sa shi ta wajen tana shekara 2. Kai suka tambayi Allah ka ce ya Allah wannan yanzu ne ba yafi min ba, ka isa ne? Ka isa ka tambayi Allah ne? Haka ya ga dama, ya fa'alu ma yasha wa yahkum ma yurid. Abin da ya ga dama zai hukunta, kai da kai duka mallakan wuya ne, kai din mallakar Allah ne. Shi yasa dan Mas'ud ya ce idan Ubangiji ya tara bayansa gaba ɗaya da kowa da kowa ba, har kowa da kowa, ya ce duk shiga wuta, Allah bai zalunci kowa ba, nashi ne yayi, bayansa ne. Idan kuma ya tattara kowa da kowa, har da Fir'auna fa, har da Iblis, duk ya ce mu shiga aljanna. Kai da kai sallah kai azumi a Borno da Sokoto, Allah bai zalunce ka ba. Ba iya rana ba kenan, Allah bai zalunce ka ba. Da ganin daman Allah ne kuma haka ya so ya ganka, wani a wuta wani aljanna, shi ya raga dama ya raba. Amma saboda adalcin Allah, Ubangiji zai maka hisabi. Idan ayyukanka kyawawa sun yi yawa, ya kai ka aljanna, munana sun yi yawa, ya lulluɓe maka zunuban ka, ya gafarta ma, ya cika ka. Shi yasa manzo Allah kake ga duk addu'a sai ya ce Allah ka gafarta mu, Allah ka lulluɓe min zunubaina, Allah ka yafe min zunubaina, dan zunubi bala'i ne. Warhamni, ya Allah kuma ka ji kaina. Shi lulluɓe zunubi an gafarta maka, shi yana tsallakar da kai daga shiga wuta ne. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Shi a gafarta maka zunubi, wannan kana samun tsallake matakin shiga wuta ne. Ita kuma shiga aljanna ramar Allah ce. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Ka shiga aljanna rahama ce. Shi yasa manzo Allah yake cewa babu wani ɗaya a cikin ku da zai shiga aljanna sai idan Ubangiji ya lulluɓe shi da rahamarsa. Sabai suka ce har kai ya ma'aikin Allah? Manzo Allah ya ce har ni, sai dai idan Ubangiji na lulluɓe ni da rahamarsa sai bani aljanna. Amma wai maganin aikinka da ibadarka kai tsammanin wai shine zai baka aljanna, kana bata kanka lokaci. Ita ibada ba ita ke kai bawa aljanna ba. Ubangiji ya tsara ta ne ta zama tsanin da Allah zai baka aljanna da ita saboda rahamarsa. Inda a ce za a ɗauki ibadarka gaba ɗaya da kai a tsawon rayuwarka, a kwatanta da ni'imar gani da Allah maɗaukin sarki ya maka, ibadarka ba za ta biya ladan ni'imar gani da Allah ya maka ba. A ibni abin nan Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafin Sijam al Hikam ya kawo labarin wani mutumi da ya shekara 80 a tsauni, a saman dutse bai sauko ba, kawai bauta yake wa Allah. Ya kwana na sallah, ya wuni da azumi, kwana azumi, wuni kwana sallah, wuni azumi, wuni sallah, ya kwana na sallah, ya wuni da azumi, ya wuni da yana sallah. Tun haka yi shekara 80. Raɗe sai zuciyar shi ta gaya mishi wani abu, sai ya ce ai shi kan ibadar da ya sanya wa Allah, ai dole ma Allah ya bashi aljanna. Da ya mutu sai Allah maɗaukin sarki ya kwatanta masa ni'imar gani kaɗai da masa da ibadar shekara 80 ɗinsa, da aka auna a sikeli ibadar shi bata biya ladan ni'imar gani da Allah maɗaukin sarki ya masa ba. Ba zo maganan ji ba, ba zo maganan ɗanɗano ba, ba zo maganan numfashi ba, ba zo maganan fata ba, ba zo maganan tafiya ba, ba wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, duk ba zo ni'imomin Allah ma, duk ba zo ganin ba ma. Sai gane ashe aljannar Allah rahama ce ga Allah kan. In Allah ya ga dama ne zai baka, Ubangiji ya ga dama ka ba mu. To sai ka ce Allah ka gafarta min. In ka gafarta ma, yanzu ka samu tsallake wuta. Warhamni, Allah ka ji kaina, yanzu ka samu hanyar shiga aljanna. Wahdini, Allah ka shirye ni. Baka isa ka shirye da kanka ba. Innaka la tahdi Man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Manzo Allah ba yadda bai yi iya ƙoƙarin sa ya ga babban sa Abi Talib ya bashi kariya, ya bashi kulawa, ya ga musulunta ba. Har ya zo rasuwa dai daga ƙarshe ci ana ala millati Abdul Muttalib, ya ce ya Muhammad, ka yi haƙuri, kar in shiga addinin ka a koma gefe ana cewa na yi wa mutuwa raki, zan mutu ne akan tafarkin babana Abdul Muttalib, da ka yi haƙuri. Haka ya rasu. Manzo Allah yake cewa zan tuna maka gafaran Allah matuƙar ba a hana ni ba. Daga baya Allah yake cewa bai dace ga manzo ne mushrikai gafara ba. Da haka inda a ce manzo Allah yana da ikon shiryar da wani shiriya tabbatacciya, da manzo Allah ya shiryar da baffan sa Abi Talib. Amma Ubangiji ya tabbatar da shiriya ba ta hannun kowa, tana hannun Allah. Da haka ka dinga roƙon Allah ya shirye ka. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rana mafi karanci ka nemi shiriyan Allah sau 17. Da safe ka nema sau 2, da azahar ka nema sau 4, da la'asar ka nema sau 4, ka nema sau 10, da magariba ka nema sau 3, 17, 13 kai, da isha sau 4, 17. Wannan baka yi nafila ko ɗaya ba, wannan ka roƙi Allah ya shiryar da kai sau 17. Ihdinas siratal mustaqim. Cewa Allah ka shiryar da ni tafarki madaidaici, Allah ka shiryar da ni tafarki madaidaici, Allah ka shirye mu. Warzuquni, sannan ya Allah ka azurta ni. Idan aka ce arziki, tunanin mu kullum yana fara zuwa ga kuɗi ne. Allah ka bani arziki. Ɗan sai fara tunanin kuɗi, miliyoyi, motocin hawa, gidaje, kadarori, moto. A'a, shi Allah maɗaukin sarki ya raba arziki mataki mataki. Akwai wanda Ubangiji ya bashi arziki na 'ya'ya, gashi bayi da komai, amma matansa huɗu kuma kowace kunika take yi. A duk shekara mata huɗu za su haifi yara huɗu. Kaga idan aka yi dace ya samu shekara 10, kowace ta haifi yara 10, kaga yaransa 40. Tilka arba'una kamila. Kaga idan ya Allah ya baka yara 40, ai ya kamata ka tsuguna ka Allah sujjada godiya, ko da baka da konira. Ya ka buɗe baki, akwai matsala ne? Yara 40 ba kuɗi? Arziki ne ai, arziki ne yaya. Eh, wani kuma sai ga Allah ya bashi arzikin kuɗi, ya hana shi arzikin yaya. Yayi ta nema, yayi ta nema, dukiyar shi inda zai ɗauka gaba ɗaya ya bayar, ya samu ɗa ɗaya rak, wallahi ya yadda ya bayar. Amma Allah bai ga dama ba, Allah bai so ba, Allah ba zai bashi ba. Wani kuma za ka ga Allah maɗaukin sarki ya bashi arzikin kuɗin kuma ya bashi arzikin ƴaƴan. Haka ne? Amma Allah ya hana shi arzikin mace ta ƙwarai. Matarsa wata ƴar wuta ce, wallahi wata ƴar wuta, ƴar wuta ce, ba ta da albarka ko na minti ɗaya, kuma Allah ya jarrabe shi ya kasa sakinta. Wani kuma ga Allah ya bashi arzikin haƙuri, in ka sa mai hannu a baki ba zai iya gatsa ba, saboda mutum ne mai bala'in haƙuri. Kowa da irin abin da Ubangiji ya tsaga ya bashi na arziki. Da haka shi yasa ka roƙi Allah ya azurta ka, shi Allah ya san arzikin da ya dace da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwayar Jami'ar Tirmidhi yake cewa Allah yakan ba wa wani bawa kuɗi, Allah ya sani in bai bashi kuɗi ba malaka zai. Wani kuma Allah zai hana bawan kuɗi, Allah ya sani hana shi ne alkhairi gare shi, in Allah ya bashi kuɗi akwai matsala. Innal insana yatgha ra'ahu istaghna. Wani yana da kuɗi ba Allah ma ba zai bauta ba ma. Ta ya bauta Allah ya yi ne, ya zai bauta Allah, ba zai bauta Allah ba. Hidiman kuɗin zai hana shi bautan, wani kuma kawai bautan gaba ɗaya sai dina, kuɗin ya kai shi ga halaka. Inna ma amwalukum auladukum fitna. Za ka roki Allah ya azurta ka. Faqad jama'at laka dunya wa akhirataka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka tattara wannan addu'ar kai, ka ce Allahumma ghfirli warhamni wahdini warzuqni, manzo Allah ya ce dukkan alkhairan duniya lahira an tara an baka. Duk alkhairin duniya yana cikin wannan addu'ar. Allah ya gafarta ma ka tsallake wuta, ya baka aljanna, ya yarji kanka samu aljanna, ka tsallake lahira. Allah ya shirye ka, ka bi Allah a duniya. Allah ya azurta ka, Ka samu arzikin da zai kwantar ma hankali a rayuwa, ka samu duniya, ka samu lahira. حدثنا علي قال حدثنا سليمان بن حيان قال حدثنا أبو مالك قال سمعت أبي ولم يذكر إذا صليت. الرواية da ta fuskara Abu Malik ya kawo ba, amma bai ambaci idan kai sallah ba. Kawai ya sahabin ya ce mai manzo Allah, ya ce ya manzo Allah, ga ya min addu'ar da zan ke yi. Annabi ya ce ka riki wannan addu'ar. Wata Abu Abdurrahman Abdul Wahid wa Yazid bin Harun. Babi na 283, babu man da bi tsuril umri, babu mutumin da ya roki Allah madaukakin sarki ya bashi tsawon rayuwa. Ba laifi ka roki Allah, ce Allah ka tsawaita rayuwata. Allah ka shi yasa kake ganin mutanen da suke da addu'a, Allah ya ja zamaninka. Sarki ake wannan addu'a yi, Allah ya tsawaita mishi rayuwa, Allah ya ja zamanin sai tsawaita mishi rayuwa. An gane? Ba laifi ba ne ka roki Allah madaukin sarki ya tsawaita maka rayuwa. Abdullahi bin Busur ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura hannu a kansa da wayansa. Mazala sai ya ce sai ya ishu hadal gulam qarnan. Mazala ya ce wannan yaron zai rayu shekara 100, zai yi karni guda. Sai shi Abdullahi ibn Busur ya ce ya manzo Allah, karni din shekara nawa? Sai manzo Allah ya ce shekara 100 za ka yi sannan ka mutu. Kuma wallahi sai shekara 100 ya mutu. Tun yana yaro fa Annabi masa addu'a, ya ce wannan zai rayu shekara 100. Shi yaron ya ce ya manzo Allah, karnin shekara nawa? Ce shekara 100, kuma da ɗarin ya mutu. A wata riwaya ma ya ce manzo Allah ya ɗaura hannu a kafa a kaina, ya ce wannan yaron zai rayu karni guda. Ya ce ya manzo Allah, karni guda shekara ce shekara 100. Ya ce kuma wannan ba suna bin da Hausa ba. Akwai abu da za ga yana fitowa a jikin mutum kamar tusan jaki, amma za ga yana yi da yawa. Fari, tusan jaki ai baki yake fitowa ba, za ga kaman a tusan jaki wajen yayi kaman bororo haka, kaman irin ka ƙone ba yana ɗan bororo haka ba. To a ƙone zaka na ganin kaman tusan ba zanzana ba, zanzana shi ɗigo ne farfarai. Shi wanda zaka na ganin shi yana da cin kaman kuraje, har za ga ma ana iya kama a riƙe, yana fitowa da yawa, yawanci na a hannu da kuma jiki. Zaka ga yayi spot spot a jikin mutum, ya wani kullutu kullutu kaman tusan jaki. Musan tusan jaki amma ba yau to kaman tusan jaki, amma kuma shi fari ne. Za ga yana yin wani kaman boro haka, kaman kakuri, za ga ya a nan, ya a nan, ya a nan, ya a nan, ya a nan. To Abdullahi ibn Busur Allah ya jarrabe shi da wannan abu. Mun gane abin da ke faɗa? Yawa, Allah ya jarrabe shi da wannan abu. Infection ne, skin infection ne, kuma ana ɗauka. Idan kana da soso mai wannan abin ya wanka da shi, kai wanka da soso zaka ɗauka. Idan mata da miji, miji yana shafa mata, mata na shafa miji, idan mutum ya sa kaya ya cire kasa zaka ɗauka. Shi yasa malaman musulunci suke ba da shawara, idan mutum ya ɗauki tufafi ya baka, ko mun tsaftarsa, kan ka sa ka sake wankewa, ka sake wankewa, saboda baka san menene a jikinsa na cuta ba. Allah ya sa shi ɗin immune system ɗin jikin shi ya fi ƙarfin ƙwayarsa, shi yasa bai nuna ba. Kai kana shafa ka goga ya zama maka damuwa. An gane? To sai ya ce kuma wannan abin naka kan ka mutu duk zai barka. Wanda asali yana ɗan wahalan barin mutum shi abin. Wallahi ya ce kafin na mutu na nema abin da rasa, ko ba tare da medication ba, maganin da na shafa. Annabi ya faɗa ko bai faɗa ba? Manzo Allah ya faɗa. To Abdullahi, ba laifi ba ne kai ma Allah ya tsawaita rayuwarka. Hadisi 652, حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الحسن مولى أم قيس ابنة محصن. أم قيس ابنة محصن ‘yar uwar Okasha bin Mihsan ne. Okasha, mun san Okasha ko? Ya Okasha bin Mihsan ‘yar uwar Okasha ce ita wannan. Ta musulunta tun ana garin Makka, kuma ta yi mubaya ga manzo Allah a Makka, ta yi hijira aka zo Madina da ita. To shine yake cewa an Ummu Qais, take cewa daga Ummu Qais, annabi sallallahu alaihi wasallam qala laha, manzo Allah ya taba ce mata ma qalat dala umruha. Manzo Allah ya ce wai me ta faɗa ne? Wani abu ta faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bai ji ba. Sai ya ce wai me kika faɗa ne? Allah ya tsawaita rayuwarki. Kaga Annabi ya mata addu'a na Allah ya tsawaita rayuwarta. Eh, wala na'lamu imra'atan umirat ma umirat. Abil Hasan yake cewa ba mu taɓa sanin wata mace da ta yi tsawon rayuwa a iya sahabban manzo Allah mata irin ta ba. So ɗaya fa ta yi magana Annabi bai ji ba, sai ce wai Me tace ne? Allah ya tsawaita rayuwarta. Kaga wannan maganan? Wallahi shi ya bata tsawon rayuwa, duk sabai da suka mutu suka barta. Annabi ya mata addu'a. Da haka ba laifi ba ne ka ce Allah ka tsawaita rayuwata, amma bisa bauta. Shi yasa manzo Allah ya ce khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Manzo Allah ya ce mafi alkhairi a cikin shine mutumin da Allah ya tsawaita rayuwarsa kuma ayyukansa suka inganta. Ka dage da ayyukan ƙwarai, baka ɗauki rayuwa a matsayin wajen shantakewa da holewa ba. Ka ɗauki rayuwa ne a matsayin wata hanya ce da ya kamata ka tsaya ka tara guzuri don kana doguwar tafiya a gaba. Iya tsawon rayuwarka, iya samun daman yin aikinka, iya yin da ayyuka za su yi wata cikin littafinka, iya da za ka samu daraja kuma a gobe kiyama. Allah ka tsawaita rayuwar mu. Yanzu kowa na tambaye shi a nan zaka ji yana da abin da ya ɗiban maka shi mai a rayuwa. Eh, za ka samu Malam Abdurrahman a gaba kana so ƙara shekara 100? Eh. Akan wannan a ƙara 100. Baka buƙata? Ok, to. Malam, kana so ka yi 100 amma kai? Ba ka ƙara 100 ba, ka yi 100. Nawa kake so ka tsaya? To bari ga waye yake so a shekarar da aka shiga Muharram yanzu ba ne ya mutu? Eh, a bana. Waye yake so a bana ya mutu? Har ku tsofin ba ku ce bana kun shirya? Eh? Na taɓa ba ku labarin wanda aka ce mishi in yanzu za ka mutu kana mutuwa aljanna ya yi shiru. Sai kaɗan ƙara ne. Shi aljanna fa ya ce a'a, ko aljannan ma dai. A ɗan ƙara. Na ce kaman ya ce kaman ji 80 haka. Ko bai kai 40 ba. Dan adam yana son rayuwa. Eh mana. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a sai ta samu tsawon rayuwa. Hadisi na 630 653. Hadathana Arim qala hadathana Sa'id bin Zaid an Sinan qala hadathana Anas qala kana an-nabiy yadkhulu alaina ahli al-bait. Anas da yake mun san ai dama yayi zauna gidan manzo Allah, ya manzo Allah hidima. Yace manzo Allah yakan shigo mana mu iyalan gidansa. Fa dakala yawman fada'a lana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shigo gidan mu, inji Anas, manzo Allah sai mana addu'a. Fa qalat Ummu Sulaim, wannan ruwayar manzo Allah gidansu Anas ya zo. Manzo Allah ya shigo gidansu sai ya musu addu'a. Ummu Sulaim sai ta ce huwaidimuka ala tad'ula, ta ce ya manzo Allah ga ɗan ƙanƙanin yaron nan mai maka hidima, ba za ka mishi addu'a ba? Qala, annabi sai ce Allahumma akthir malahu. Annabi sai ce ya Allah ka yawaita dukiyar Anas, ka yawaita kuɗin Anas. Yawa daga cikin malamai suna kyamatar da ka roƙi Allah ya baka kuɗi, kai dai ka ce Allah ya azurta ka. Da yawa malamai suna karhanta cewan Allah ya baka kuɗi, amma wani fa zuwa da tanka shine wannan addu'ar ko malamai da suka karanta suka ce ai annabi ya san waye Anas. Annabi ya san kuɗi ba zai taɓa halakar da Anas ba, shi yasa ya masa addu'a Allah ya bashi kuɗi. Amma duk kuɗi galibinsa fitina yake zai, inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Da haka manzo Allah ya ce Allah ka yawaita kuɗinsa wa waladahu, Allah ka yawaita ƴaƴansa. Wannan abin kuma Allah ya karɓa. Anas yake cewa ni a rayuwata ba ni da kuɗi kwandaloli, bai da kuɗi ba, ana maganan wani dinar dirham, ana ganin dinari dirhami ba, ya ce shi bai da shi. In ka ga azurfa a wajensa, kaga da ai da azurfa ke kuɗi ai, da kuma gwal, dinar dirham. Yace iya azurfar da zaka samu hannun shi, ya ce ita ce azurfan hannunsa, zobansa. Amma wai a haka ce a ɗaki na da azurfa, ya ce bai da ita. Saboda duk mutumin da kaga kuɗin shi ya tsaya a kuɗi cash na irgi, matsiyaci ne har yanzu. Talaka ne mana. Kuɗin ka na irgawa ne? Talaka ne mana kai. Haba. A bogo mai kuɗin Najeriya da ya cika ya batsi abin da gwamnati ke yi ba? An wuce magana tara kuɗi a banki ai kuma. Sai ka dara ai. Gonan nakin Anas da filayensa da gidajensa Lokacin da ya zama kafi ƙarfin kuɗin hannu, duk yana tara kuɗi a account, tsoron talauci yake ji. Amma lokacin da mutum ya fara cire kuɗi yana siyan kadara da mai yawa ba za ta yi amfani sai da shekara 10, 20, kai ka san abin da yake da shi ya fi ƙarfin cinsa. Da haka Allah ya ba shi kuɗi. Addu'ar da manzo Allah ya masa, yakan zo ya siya gona. Shi dama gonan Anas ƙa'idar ta su biyu take a shekara. Zai yi a lokacin da na kowa yake, kuma za ta sake a lokacin da na kowa ba ta yi. Ba ruwa ma gonarsa tana yi. Idan yanzu ya siyar ma gonarsa, sai ta kuma irin ta kowa. Idan ya siya taka tana yi su ɗaya, kuma yi su biyu. Wannan addu'ar automatic ne kawai Allah ya masa. Sannan Allah ya waita dukiyarsa, wa waladahu, Allah ya waita ƴaƴansa. Anas ya ce akwai wani ba'un da aka yi, ba'un Kharif, wani annoba ce ta shigo ƙasar Basra, ta ci mutane sosai. Ya ce a yawan ƴaƴa da yake da shi, tsakanin ƴaƴansa da annobar ta ci, ta ci mar yara guda 103. A hakan aka tare yaran ana lissafi, sai aka ba su ba komai ba. Akwai wasu a ƙasa. Kafin a je da nisa, Anas da ƙarfinsa, tsakanin 'ya'yan shi da jikokin shi an ƙirga sama da 100 lokacin ma da ƙarfinsa. Da ƙarfinsa. Wa bil hayatahu. Sannan manzala ya ce Allah ka tsawaita rayuwar Anas. Anas bai mutu ba sai da shekara 107. 107. Malamai suka ce kuma yana gani sarai, yana ji sarai, haƙorin shi kuɗi bai faɗi ba. Shekara 107 yayi. Waghfir lah, manzala ya ce Allah kuma ka gafarta mishi laifukansa. Anas lokacin da girma ya kama shi, ya kai kamar shekara 103, ji malamai. 103, yanzu saura shekara 4 ya mutu ba. Ya ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun addu'o'i guda huɗu, guda uku: yawaita dukiyata, yawaita ƴaƴana, yawaita shekaruna, gafarta min. Addu'a huɗu. Ya ce dukka guda uku nan na gansu. Ya ce yanzu ɗaya ya rage min gari ce gafara zuwa, ya ce ita ma yana da garantinta. A duniya ma kun gane karatun? A lahiran ba a ta su ce yayi to a alajiji a wannan duniyar da gaba ɗayanta ma ƙarya ce aka gani, balantana inda kuma gidan gaskiya. Ya ce ina da yaƙinin Allah zai gafarta min insha Allah. Ya ce kawai ni jira nake in mutu ga gafara ita ma. Fada ali bi thalathin. Ya ce manzo Allah ya min addu'a guda uku. Fadafantu 103. Ya ce ‘ya'yana da na binne ma kaɗai, banda wanda suke raye, su kaɗai ma gayya ne. Ya ce na binne yara 103. Wanda ya binne 103, ka iya cewa to wani alfanu haifuwar ta masa, tunda suna haifuwa ana binne su. Malamai suka ce ai addu'ar manzon Allah ta aiki. Allah ka yawaita ‘ya'yansa, ka haifu ka yi murna, yaro ya mutu ka yi haƙuri, alkhairi ne gare ka kai baba. Kinan haifuwar ka yi murna, ka yi godiya, ka samu lada. Ya mutu ka yi haƙuri, ka samu lada. Kinan haifuwar ta maka amfani. A idan mutum ɗaya yana da ɗa, manzala ya ce ɗan shi ya rasu, ya yi haƙuri, ya dangana ga Allah, manzala ya ce babu abin da zai haɗa shi da jahannama ya tsallake ta. Idan mai ɗa ɗaya ya samu wannan garantin, ga yamun mai ɗa 103, ai shafi garanti ai. Da haka albarkar haihuwar ake magana, ba maganar taruwarsu ba. Wa inna thamarati da tut'imu fi sanati marratayn. Yace ni kuma lambuna da gonan naki na su biski aya. Lokacin da ba a ruwa ma shi na shi aya suke yi. Wa talat hayati, ya ce wallahi kuma rayuwa ta kai tsawo, hatta istahaitu minan nas. Yace na yi Allah ya tsawaita rayuwa ta har sai na fara jin kunyan mutane. Ni kai ne tsohon da na fi kowa tsufa a garin. A to na yi rayuwa da mutane duk sun mutu sun bar ni. Ya kannan su mun yi sun mutu, ƴaƴan su ma da su muke rayuwa. Yace na fara jin in na fito sai in ji gaba ɗaya daga ni sai kai wannan fa dan wannan fa baban shi ma na jin baban shi. Yace sai zama ni kai ne tsohon na kowa tsufa a garin. Yace har sai na fara jin kunyan mutane saboda mutuwar ta ki zuwa. Ta ki zuwa. Wa arjul maghfira.
Yace ina fatan kuma addu'ar da manzo Allah min na gafara ita ma zan samu. Allah gafarta mana. To sai mu tashi babu man qala yustajabu li abdi malam ya'jal. Babin da zai karantar da mu in dai bawa ya roki Allah, in dai bai gaggawa ba, Allah zai biya masa buƙata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.